أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai irin na addinin Musulunci. Alhamdulillahi, a yau ma kuna tare da mu akan fassarar wani mafarki wanda wani ɗan uwa ya yi mana tambaya cewa ya yi mafarkin ana ruwan sama kuma ya ga shagonsa yana yoyo. To ma'ana dai fassarar mafarkin yoyo na ruwan sama. Idan har mutum ya yi mafarkin ana ruwan sama kuma shagonsa ko ɗakinsa yana yoyo, to menene wannan mafarki yake nufi? Alhamdulillahi, malamai masana mafarki suka ce shi mafarki na ruwan sama, a mafi yawan lokaci ruwan sama alama ce ta samun rahama. Idan har mutum ya yi mafarkin ruwan sama, alama ce ta rahama. Sannan kuma idan mutum ya yi mafarkin ruwan sama, yana iya zama alama ce ta samun albarka ko kuma alama ce ta samun sauƙin al'amura. Idan har kamar mutum yana cikin wahala ko tsanani ko wata damuwa, to wannan mafarki nasa yana nuni da insha Allahu rabbi Allah zai kawo masa sauƙi, dukkan kunci da yake fama da shi Allah zai ɗauke masa. Amma malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin shagonsa na kasuwa yana yoyo, malamai suka ce to wannan mafarki na ruwan sama, idan ka yi mafarkin gashi nan yana shigo maka shago yoyo kenan, shagonka yana yoyo, to malamai suka ce wannan ruwan sama ɗin yana iya nuni da arziki ko wata ni'ima da ke zuwa shi ruwan sama. Ma'ana dai shi ruwan sama kai tsaye yana ba da bayanin samun arziki ko kuma samun wata ni'ima ta rayuwa, kamar dai yadda muka yi magana muka ce yana nuni akan samun albarka, kuma yana nuni akan samun rahama, kuma yana nuni akan samun sauƙin al'amura. Malamai suka ce to shi ruwan sama kuma alama ce ta arziki ga mai mafarkin. Don haka idan mutum ya yi mafarkin shagonsa yana yoyo, malamai suka ce yoyon shago kuwa zai iya zama asarar wani ɓangare na dukiya, saboda ai mun lura duk inda aka ce shago yana zubar da ruwa, to zubar da ruwan nan kai tsaye zai iya zama kaman saman shagon ne yake da matsala, ko kuma misali an ɗan yi sakaci ba a gyara wasu abin da ya kamata a gyara ba, ko kuma wasu abubuwa makamantan irin wannan. To kai tsaye malamai suka ce idan har mutum ya yi irin wannan mafarki cewa shagonsa yana yoyo, to malamai suka ce idan har ruwan saman ya ɓata wani kaya a cikin shagon ko an ga ya ɓaɓɓata wasu abubuwa ko gurare, to yana iya ba da bayanin wata dukiya ce zai yi asararta. Sannan malamai suka ce mafarkin kuma yana iya ba da bayani a mutum mai wannan mafarkin akwai sakacin da yake yi a harkar kasuwancinsa. Ma'ana dai akwai abin da ya kamata ya zama ya kula da shi ko ya gyara ko yana ba shi hankali, to amma dai akwai alamar yana sakaci ga wannan al'amari. Don haka idan har mutum ya yi mafarkin ruwan sama, ruwan sama yana ba da bayani. Idan mutum ya yi mafarkin shagonsa yana yoyo, to yoyon ruwan sama yana iya ba da bayanin mutum ya yi sakaci kan abin da ya kamata ya ba wa kula a harkar kasuwancinsa. Don haka kamar misali mutum idan yana da yara a shagonsa, kila mutum ne wanda mafi yawan lokaci sai ya biya abokanai, sai ya zama kawai ya bar yaran ya zuba musu ido, su za su ci gaba da kula da shagon. To kun ga wannan idan shagon ya karye ko jari ya rushe, kar ya tuhumi kowa, ya tuhumi kansa. Sannan mutumin da wani zaka ga yana da shago, amma zaka ga mafi yawan lokaci baya zama a shagon, duk wanda ya zo neman sa baya nan, kuma ina ya tafi, inda ya tafi bai fi kasuwar tasa muhimmanci ba, sai dai a zo a samu yara ne a shagon. To wannan ma yana dai daga cikin abin da yoyon ruwan sama yake nuna wa mutum ya kula. Sannan ƙila mutum baya sa ido akan yaransa, me suke kashewa na kuɗi, me yake zama a shagon, me yake tafiya, me yake dawowa. Idan baya irin wannan lura, to shi ma mafarkin ruwan yoyon ruwan sama Yana iya zama alama gare shi na ya tashi ya tsaya ko ya gyara al'amarinsa. Sana ko da zaka samu shi yana nan a shagon, amma matsalar shi ne zaka ga wai an ce yawai shi mai ra'ayi ne, wai idan sai ka burge shi ko sai ka masa sannan zai sayar maka da kaya. In ka zo idan baka burge shi ba ko wani ɗan magana ta ɗan haɗa kuwa da bata kai ta kawo ba, sai ya ce ka tafi, shi ba zai sayar maka da kayansa ba. To duk irin wannan, idan har mutum ka ga yana da irin wannan matsalar, malamai suka ce yana da psychological problem ne, ya ce wai sai ya zaba. Kai da ka fito sayarwa, to kowa ma ai naka ne, kuma kowa mai siya ma nema kake ya zo ya saya. Baka da wani wanda ka zaba shine naka, wani ba naka ba. In kowa zai kawo kuɗi, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da fari da baki, kai ko akuya ce za ta zo ta kawo kuɗinta ko kare su miƙa maka, za ka ɗau abu ka ba su, baka da matsala. Kai dai dama ai mai saya ka fito nema. Kai da ka fito neman mai saya, ai baka da wani zaɓi na cewa wai ga wane da wane su za ka sayarwa kaya, ga wane da wane ba za ka siyar musu ba. Wannan shine, Allah ya taimake mu. Don haka malamai suka ce ko wata matsala da ake buƙatar ya gyara, idan mutum ya yi mafarkin shagonsa yana yoyo, to mafarkin yana nuna masa ko ta matsala da ake buƙatar ya mai da hankali ya gyara ta. Idan bai gyara ta ba kuma, za ta ja sanadiyar karyewarsa ko rushewar shagon da yake ciki. Don haka yoyo na ruwan sama ko a ɗaki ko a shago, yoyon nan yana haifin cewa mutum ya yi sakaci, baya kula da abin da ya kamata ya kula, ko baya yin abin da ya kamata ya yi na gyara, to hakan zai iya haifar masa da matsala. Malamai suka ce haka nan a wannan yoyo na shago yana iya zama gargaɗi ga mai mafarki da ya kula da kasuwancinsa, ya gyara wata matsala kafin ta ƙara girma gare shi. Idan kuma ta girma, to abin ba zai masa daɗi ba. Don haka sai ya yi ƙoƙari ya gyara. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gyara mana. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Kada a manta a mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga wanda yake da matsala haka ta wata damuwa, zai iya tuntuɓar mu insha Allahumma rabbi, in yana da wani ɗan damuwa da yake buƙatar a taimake shi da magani ko wani taimako, to in Allah ya yarda za mu iya tallafa masa. Ga nambobin wayan wanda ake kira, wadda mutum zai iya samun mu ta nan insha Allahu. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.